Alaina wa ala ibadillahi salihin. Ina sallama zuwa ga sarkinmu, Sarkin Kwatkwalawa, a matsayin shi na ra'isul jalsa. Ina sallama zuwa ga madadin babban sarkinmu, Sarki Ibrahim, da sauran waɗanda ya kyautu in sallama zuwa gare su a janibin sarakai. Ina kuma kaddamar da gaisuwa na zuwa ga babban limaminmu da sauran limamai. Ina gaida maluma na kulliya baki ɗayansu. Ina gaida mudir na idara wanda muka bar wa amanan makaranta yake tare da waɗannan maluma suke kora mu, Allah ya saka mu. Ma tab'an zance da zan yi ba zai yawa ba, ko da yake sarki zance da ya yi kan batu na tashin hankalin gari. Kaga muna sallolinmu lafiya lau, ga azumi zuwa mu yi lafiya lau, akwai zaman lafiya. Amma ma dama zaman lafiya ba shi, a'a, komai ma ba shi. In kaga an zauna lafiya, to lokacin ma tuwo ke daɗi. To amma da ka sa loma baki ka ji rigima ko ka ji bindiga, ba ta tuwon kake ba, ɗaki kake nema ka kare kanka. Yasa haƙƙi ne na babba in irin haka na ratsawa ya sa takalmi na sulhu yadda za a yi a zauna lafiya. Annabi na cewa sayyidul qaumi khadimuhum. In an ce kai kai ne shugabanmu, a'a, ba shugabanci ba ne, wai kai ne khadimin. A cikinmu nan akwai wanda za ka hidimta masa a lamarin duniyan shi, akwai kuma wanda za ka hidimta masa a lamari na lahirarsa. Wani yaro ne ke cewa wai baban shi ya fi kowa iya sulhu. Shi ɗayan nan ma ce, a ni babana ya fi kowa iya sulhu. To kai na farko, ya babanka ke sulhu? Ya ce babana yana barin ku ne ku yi faɗa, ku buga juna, ku gaji, sannan shi ya shiga sulhunta. Ya ce kai ya babanka ke yi? Ya ce nawa baban yana hango musiba ne nisa zuwa, tun bai zo ba shi ya tashi ya tsare shi. Hakikatan ba gida ba, ba gari ba, ko duniyar nan ya rikice, mutum da mutum ne da su zauna, ka faɗi naka in faɗi nawa har a daidaita garin mu zauna, balle unguwa ɗaya. Wannan ina fata in kun shiga ba zai gagare ku ba, za ku samu yadda kuke so. To amma ba zai yiwu ba mutum biyu na faɗa a ce ba mai laifi, su duka ke da laifi. A'a, akwai mai laifi. Nawa shawarar ne a ƙoƙarta a fahimto mai laifin nan, in an gane shi kuma a tabbatar mai da shi ne mai laifi. In an yi haka da Allah sulhun nan ya samu danko, ya zauna lafiya. In an samu laifin to aka ajiye mai wasu kanun. Kanunun nan ba kai ɗaya aka ajiye, mu duka ne. Ina fatan an yi haka watakila mu samu alheri, kamar yadda aka ajiye batun loudspeaker. Speaker, kamar yadda sarki ya gaya mana, lalle minista sun kawo mana takarda, sun bayar ba a bukatan a aiki da speaker. Mun bi dokansu, bayan mun bi dokansu muna cikin masallacinmu shi muka bi speaker haka. Mu ma abin da za mu iya muyi mun yi, kuma alhamdulillah. Abin da za mu iya muyi mun yi, alhamdulillah. Tun da yanzu an nan unguwa ma sun san ababu ya zauna lafiya, to yaya ainihin kai da kullum da kai ake yi? Don haka na fatan abin nan suna hangen Ramadan. Ramadan wuri ne mai dan ne da suke kai kawo, ba don Allah suke neman gaggawan nan. Don haka ku mai da hankali kai, ku san irin yadda za a yi. Mu ko yanzu aka ce a sake speaker, madalla, ba mu da wani mushkila, ba mu da damuwa, suke da damuwa. In ma an ce a bar speaker, mu har yau ba mu da mushkila, suke da damuwa. Tun da yake haka lamarin yake, ku matasa ina ba ku haƙuri, ina tare da waɗanga manyan gari, muna ba ku haƙuri. Abinda za a fito da shi nan, ku yi ƙoƙari ku amince, na san ku masu ji kuke, tsaya kai a tafi haka don gari ya zauna lafiya. Wannan shine ta'aliki da zan yi akan maganar da sarki ya yi. Allah ya saka. Nan batu na ilimi kuma da aka yi, Da'iman ina faɗa a nan, ko da ba wani hadisi a ilimi, shi ne sahabi da ke cewa Rasulullah, ni duniya nike neman in samu. Me annabi ya ce mai? Alaika bil ilm.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya zo ya ce a shi lahira yake nema. Annabi ya ce alaika bil ilm. Wannan ya ce biyun yake nema a haɗa mai. Annabi ya ce mai alaika bil ilm. Ashe duk abin da mutum ke nema yana cikin ilimi. In ka samu ilimi, shi kenan da ka samu yadda kake so. Na buga misali da baitin nan na al'ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahlu yahdumu baital izzi wa sharaf. Mu lura da Malam Abdurrahman al-Akhdari. Malam Abdurrahman al-Akhdari, Allah ya saka masa. Littafin nan da ya buga Akhdari, akwai wani malami, shi banda Akhdarin nan bai san wani littafi ba. Lahallari ya sani da kyau. Akwai malumma gari. Malumman gari sarki bai jin daɗinsu, she malam mai lahallari. Duk abin da ya faru, mai Ahdarin nan ake nema. A shi kenan ran nan shi aka samu wasu mutane uku sun kashe mutum ɗaya. Aka yi, aka yi, wane ne cikinku ya yi kisan nan? Ya gagara ya fito fili. Shi aka je wurin sarki, sarki ya ce a tara malumman gari. Malumman gari suka ce, a'a, ai malam mai lahallari ka sani, nemo shi, ba mu shiga cikin wannan mushkila. Aka nemo malam mai lahallari, shi kuma sarki ya san ba hukuncin kashe mutum a cikin lahallari. Aka kira malam, malam ya ce akwai shi ciki, a tara maluma, a tara mutane. Akwai hukuncin kashe mutum cikin lahallari? Ce akwai shi. Malam mai Ahdari, kamar yadda maluma ke faɗa, maganganu uku ya ajiye. Farko zai yi batun alwala, batun sallah, batun azumi. Kaga yayi alwala, yayi sallah, bai yi batun azumi ba. Sun tabbata cewa yana cikin wannan zane-zanen nashi, ajali ya tadda shi, shi yasa ba batun randa, balle batun kisa ko wani shi. Alhamdulillah, bayan an taru, shi wannan malami da ya ce akwai kisa, malumman gari na mamaki, yau za a gwada mana hukuncin kashe mutum a cikin lahallari. Sai da aka zo ce a buɗe babin nan na iza ta'ayyanatin najasa ghusila mahalluha. Da aka buɗe babin, shi ya ce a karanta. Karanta, malam ya ce izan najasa ta yi zati, bi ma'ana ta taɓa riganka, ga ta ƙuru-ƙuru kana gani, ya za ka yi? Wai ka kama daidai inda kake ganin nan. To in iltabasat, in ya fantsama, ya taɓa nan, ya taɓa gaba, ya taɓa, ya za ka yi? Wai ka wanke rigan. Da saboda shi Allah ya taimaki sarki, tunda ba a san wanda ya kisan ba cikin su, gaba su duka ka yanka su. Da suka ce Allah ya taimaki sarki, ga wanda ya Kaga, a wai alhikmatu dalatul mu'mini aina ma wajadaha akhadha. Kaga ba hukunci. Ilimin kaɗan ne, amma da yake albarka na ciki, kaga yanda ya zama. Saboda haka, ni ma ina cewa almajiranmu, iliminku ya yi albarka. Godaben da 'yan gaba suka bin nan, ku bi wurin, za a cimma buri in Allah ya yarda. Kuma muna sauraron abin da za mu yi da sarakuna, abin da muka yi nan kuma ya kai gare ku. In ya kai gare ku, a komo ku ba da daurin ku kamar yadda kuka saba bayarwa. Ina fata ba zan cika ku da surutu ba, zan aje zance na a nan. Allah ya biya bukatunmu, ya sa mu cikin aminci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.